Ƙungiyar Ƙawancen Ƙasashen Sahel (AES), musamman a daidai lokacin da take shiga shekararta ta biyu. Taron na Ouagadougou ba kawai taro ne na diflomasiyya ba, taro ne na kafa tubalin yadda ƙasashen uku, Burkina Faso, Mali da Nijar, za su fuskanci ƙalubalen tsaro, tattalin arziki da siyasa a matsayin tsintsiya maɗaurinki ɗaya. Ga taƙaitaccen bayani kan muhimman abubuwan da taron ya ƙunsa. Muhimman abubuwan da aka tattauna: Amincewa da tsarin aiki. Bayan shekarar farko ta kafa harsashi, wannan taron ministocin na da nufin tabbatar da taswirar da za a bi a shekara ta biyu don ganin ayyukan ƙungiyar sun taɓa rayuwar talakawa kai tsaye. Haɗin gwiwar tsaro: Kamar yadda Janar Salifou Mody na Nijar ya ambata, nasarar da aka samu a fannin soja ita ce babban jigon da ya ƙara martabar ƙasashen. Cin gashin kai: Jawabai daga Janar Sadio Camara na Mali sun nuna cewa ƙungiyar ta ginu ne a kan rashin tattaunawa da 'yan uwantaka ba tare da tsoma bakin ƙasashen waje ba. Hukumance AES. A cewar Bartolome Bazier, AES yanzu ta daina zama ra'ayi kawai, ta zama babbar hukuma da duniya ba za ta iya kau da kai daga gare ta ba. Taswirar mambobin ƙungiyar AES. Manya-manyan manufofin shekara ta biyu. A cikin wannan sabon tsarin aiki da ministoci suka tattauna, za a fi mayar da hankali kan.